Murna Hausa Top TV, tashar al'umma. Muna roƙonka, idan wannan ce shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan sai ka zo ka taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne za ka ringa samun labarai zafafa da ɗumi su da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yanzu yanzu Ummi Rahab cikin fushi ta yi wani bidiyo ta tura wa Adam A. Zango. A cikin wannan bidiyon ta tona wa Adam A. Zango asiri akan abin da ya mata. Kamar yadda yanzu yanzun nan, mai sauraro, za mu sa maka wannan bidiyon domin ka kalli abin da Ummi Rahab ɗin take gaya wa Adam A. Zango. Amma mai sauraro, kafin mu kai ga sa maka wannan bidiyon, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Kamar yadda, mai sauraro, muka gaya maka, cikin fushi Ummi Rahab ta yi wani bidiyo inda ta tura wa Adam A. Zango domin ya gani ya ji haushi akan irin wannan furucin da ta yi mai. Babu shakka, mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa suna ganin cewa Ummi Rahab butulci ta yi wa Adam A. Zango. Mutane da yawa kuma suna ganin cewa Ummi Rahab ba butulci ta yi wa Adam A. Zango ba, domin kuwa Adam A. Zango so ya ɓata mata rayuwa. Amma wannan maganganun duka dai ba su da tabbas, domin kuwa ka san cewa ma a yanzu haka Ali Artwork watakon Madagwal ya goya wa Ummi Rahab baya, inda ya ce niyyar su dama su ɓata mata rayuwa, su zo su batta duniya ta tsane ta, masoyanta su tsane ta, sai kuma Allah ya raba ta daga sharrin su, iji fa Ali Artwork. Amma Ali Artwork ya sha zagi akan irin waɗannan maganganun da yawa Adam A. Zango, domin kuwa mutane da yawa sun zage shi da ya goyi bayan Ummi Rahab, domin kuwa ka san cewa bai kamata ya goyi bayan Ummi Rahab ba. A yanzu haka dai Ummi Rahab ta yi wani bidiyo inda ta tura wa Adam A. Zango domin ta mai habaici a cikin wannan bidiyon, kuma ta gaya mai maganganu kamar yadda za mu sa maka bidiyon yanzu ka kalla. To mai sauraro, kamar yadda dai muka yi maka alkawarin cewa za mu sa maka wannan bidiyon ka kalla yanzu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ga bidiyon dai ka kalla ka ji abin da Ummi Rahab ɗin take gaya wa Adam A. Zango, domin kuwa mutane da yawa sun san cewa wannan habaicin da Adam A. Zango take, domin kuwa babu da wanda za ta yi, inda take cewa sun rabu da iyayensu lafiya, kamar yadda take zagin Adam A. Zango tana cewa shi bai rabu da iyayensa ba lafiya. To mai sauraro, ga bidiyon dai ka kalla ka ji abin da Ummi Rahab ɗin take cewa.
Ka huta da yara ta duba na shi.
Hi. Baby. Yane. Allah ya tsare, Allah ya tsare ki.
Amin dai.
Allah ya kare.
Allah ya raba mu da masu baki iyaye.
Allah ya kare. To wai da can ba industry ma me ya same mu?
Eh? Na?
Da can ba industry ma me ya same mu?
Billahi lazi ba da kuma yanzu da mun sha da mana mun sha yanzu mun kwana akan laya kuma zai dame mu.
Mun rabu da iyayen mu lafiya.
Mun rabu da iyayen mu lafiya.
Kullum suna mana addu'a.
Allah ya tsare, Allah ya kare mu, kuma zai dame mu. Sai
Ba komai wallahi. Kamar ma yanzu nan ma za mu ƙetara mu bar ƙasa.
To mai sauraro, ka ji abin da dai Ummi Rahab take faɗa, tana cewa Allah ya raba su daga bakin iyaye, kuma ka san cewa wannan maganar tata ba da kowa take ba illa da Adam A. Zango. Kamar yadda mutane da yawa sun mata magana akan irin wannan abin da ta yi, domin kuwa tana nufin cewa Adam A. Zango a iyayensa sun mai baki, shi yasa baya ganin ci gaba. Amma kuma mai sauraro, ka san cewa Adam A. Zango har yanzu uwarsa tana nan, kuma tana shi mai albarka akan irin harkokin da yake, kuma tana sa mai albarka. Mu dai yanzu babu abin da za mu ce, sai dai mu ce Allah ya sa a yi sulhu a wannan rigimar, domin kuwa kullum rigimar nan ƙara gaba take, maimakon ta sanyi sai dai ta ƙara zafi. To mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.
Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.